الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص.
ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan dare na daren Laraba, ranar Talata, 4 ga watan Ramadan 1446 Hijiriya, wanda ya daidai da 4 ga watan 3, March kenan, shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisunmu na huɗu a majalisin dare da muke gabatarwa a wannan unguwa ta unguwar Rogo, headquarter Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a wannan gari namu na Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wanda idan ba a manta ba, a cikin majalisunmu na uku a jiya mun tsaya har zuwa ƙarshen aya ta 13, lokacin da muke karanta a cikin Suratu Yusuf, sanda muke karanta kissa da tarihin Annabi Yusuf. To dan zancen nan ya haɗe, za mu ɗauko daga aya ta 11, qalu ya abana malaka la ta'amanna ala Yusuf, dan zancen ya huce baki ɗaya. Bismillah ala ramma Abdurrashid.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, sai ‘yan uwan Annabi Yusuf suka ce, ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusufa, me yasa ne ba za ka yarda da mu akan ɗan nan naka Yusuf ba? Wa inna lahu lanasihun, haƙiƙa fa mu masu nasiha ne gare shi, masu kiyaye haƙƙin ‘yan uwantaka ne da kuma haƙƙin kasancewar mu mafi yawancin mu mun girme shi, gaba muke da shi, za mu kula da shi, ba za mu yi abin da zai cutar da shi ba. Don haka me yasa ne har yanzu baka yarda da mu ba? Al'imanu fil lughati huwa tasdiq, shine gaskatawa. Amma a istilahi kuma na shari'a, gaskatawa tare da kudircewa a zuci da kuma aiwatarwa a zahiri, a bisa aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Dole sai an haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Amma asalin ma'anarsa a lugha tana nufin gaskatawa. Me yasa ba za ka yadda da mu ba? La ta'amanuna, asalin kalmar kenan, la ta'amanuna. To amma ƙurra'u suna da hanyoyin karantawa guda biyu. Hanya ta farko shine nunin ɗin ta farko ana faɗatta, amma ɗan dangwala ta ake kaɗan sai a ɗauke harshe, shine ake kira ikhtilas. Sai nunin ta biyun sai ta ƙwace mafi yawan furcin nunin ta farko ɗin. Amma idan mutum bai lura ba da kyau ma, sai ya ci kamar daidai ka ce nuna, amma ba nuna ɗin ka ce ba. Na ɗin farko da ka zo faɗatta mai rufu'a, sai ka ɗan dangwala harshenka akan hankarka, sai ka ɗauke shi. Malaka la ta'manuna, kamar da sauri kai maza maza ka furta ta ka huce kan ɗaya. Wannan shi ya kira ikhtilasi. Ko kuma ishmami. Shi kuma ishmami shine ka share ɗaya nunun ɗin ta farkon, kakka faɗe ta, ka faɗi ta biyun, amma harshen ka ya ƙi yadda da shariyar, sai ya nuna alamar an faɗe ta amma ba murya. Ita ce wacce muke da Hafsu. Qalu ya abana malaka la ta'manna. A harshenka an ga ka zumbura bakinka kamar alama ka faɗi nunun, amma kuma a furcinka ba a ji ta ba, sai aka ji kamar ka yi gunna akan nunin ta biyu saboda shaddar da kai mata.
Wannan shine ake kira al-ishmam. Malaka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana gadan, kashe gari ka tura mu tare da shi, ka sake shi, ka bashi dama mu tafi tare da shi, yarta wa yal'ab. Idan muka tafi da shi ya shakata, ya sakata, ya wala, kuma ya yi wasa. Wa inna lahu lahafizun, kuma haƙiƙa mu masu bashi kariya ne ko da wani abu zai faru a kansa. Wannan ƙira'ar arsilhu ma'ana gadan an yi ƙira'o'i mabambanta. Ƙira'a farko narta'i wa nal'ab, ka ban mu mu tafi da shi, narta'i kaga mu yi wa mu shakatawan mu da muka saba yi, wa nal'ab kuma ma yi wasa tare da shi. Wannan ita ce ƙira'ar Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan an karanta arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab, irin ƙira'ar Ibn Kasir, sai dai kuma bitahatiyaini kenan, ainin din ana mata kisra sai kuma nan ya'u. Wannan ita ce ƙira'ar Abu Ja'far al-Madani, Yazid ibn al-Qaqa da kuma Nafi al-Madani, ruwayar Warshu da Qalun kenan ko. Arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Sannan kuma akwai ƙira'a ta uku, arsilhu ma'ana gadan, arsilhu ma'ana gadan narta' wa nal'ab. Wannan ita ce ƙira'ar Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami, narta' wa nal'ab, dukkansu da nunun ne, kuma kowannensu a wato jawabin arsilhu ne, narta' wa nal'ab. To sai kuma ƙira'ar mu ita ce arsilhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Wannan ita ce ƙira'ar ragowar kenan kufiyun, wanda a ciki hadda Asim ibn Abin Nujud al-Kufi da kuma Yaqub al-Hadrami da Khalaf al-Ashir. Asim da Kisa'i da Asim da Kisa'i da Hamza da Khalaf da Yaqub duka su suke karanta yarta wa yal'ab, duka kuma ma'anar ɗaya ce idan ka ɗauka, ko da yake wasu malaman suna bambanta tsakanin ƙira'o'in da waɗansu nau'o'i na kanikanci na lugha. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun, lallai fa za mu bashi kariya ta yanda ba wani abu da zai same shi. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa ajma'u an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Sai ce inni la yahzununi, haƙiƙa abin da yake bakanta min rai yake sa ni damuwa shine an tadhhabu bihi, tafiyar da za ku yi da shi, wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, kuma ina tsoron kada kyarkeci ya cinye shi. To alama garin yana fama da namun daji, kuma wannan ya nuna da yawa matasa in sun taso ana ba su horo na musamman yadda za su iya koran namun daji. Shi kuma horon da ake ba mutum don ya kori naman dawa dabaru ne da kuma abubuwa na gargajiya bisa abin da su mutanen wannan gari suka yadda da shi. Wani lokacin saboda yau da gobe takan sa a gane loga ta yadda shi naman dajin watakila yana jin tsoron irin wannan. Kaman wani lokacin wani nau'i ne na ihu za a yi, shi naman jeji in ya ji haka zai firgita ya tsorata. Wani lokacin kuma idan aka gano cewa galibin naman jejin ga yadda yake wajen cutar da mutane, to yau da gobe yau da gobe su survivors ɗin waɗanda suka tsira daga cutarwar tasa za su gane cewa menene suka yi suka tsira daga cutarwarsa. Yanzu ka samu mafarauci zai gaya maka cewa a cikin namun jeji akwai masu abin da ake kira waibuwa.
Ko kuma su ce maka akwai masu arwa wanda ba da ƙarfinsu suke cutar da kai ba, wannan arwar ko waibuwar ita suke sakan maka a yanda suka yi imani su mafarauta. To idan kana so ka yi muƙawama, ma'ana ka fuskanci wannan waibuwar da abin da zai iya sawa ka tsira, to sai dai ka samu wasu tsatsuba-tsatsuba irin nasu na dawa. Misali a ce kai ma sai ka samu tsaraka, ita kura ana yi mata tsaraka irin tata. Masu fiƙa akwai wanda suke da zaga haƙori irin wannan, akwai irin tsarakar da ake musu ko sun zo sun sa wa mutum haƙorin ba lallai ya ci su. Wani abin za ka ga sai an yi sihiri da tsafi da siddabaru, wani abin kuma ba wani sihiri ba wani tsafi ba siddabar, yau da gobe ce kawai da dabara. Za ka ji an ce to shikenan idan za ka tafi, idan za ka bi jeji kaza akan iya samun dabbobi iri kaza, to sai an ɗaura dajin. In aka ɗaura dajin to irin wannan dabbar har a shiga a fita ba za a iya gamuwa da ita ba. Wasu kuma ya ce a sai an yi gamba, in aka hura gambar to sai a kora dabbobin zuwa wani waje. Ta za ga yawanci wasu abubuwa ne na tsatsibe-tsatsibe kamar yadda na faɗa, kuma akan samu wasu abubuwa ƙira na al'ada in ka samu mafarautan su sun sani. To shi Annabi Yusuf a lokacin yana da ƙarancin shekaru, da alama ba a ba shi horo da zai iya fuskantar mafiya yawan dabbobin da suke wannan wajen ba, kuma mafiya yawanci da alama akwai kuraye irin na wannan wajen, wanda na gaya muku cewa da kyarkeci da kura da sayaki da karambiki da bunsirin rema kusan duk suna shige da yanyawa. Duk da cewa yanyawa ta fi kama da kare, duk da shi ma karambiki Sarhan shi ma ai kaga asali ba kare din ake ce masa, wanda tura suke ce masa wolf. Amma za a gan shi kamar kura ne, wanda bai saba da kura ba in ya gan shi daga nesa zai ce kura ne. To dukkansu galibinsu abu ɗaya suke yi, kuma galibinsu irin farauta ɗaya suke yi, sai dai in ka zo ka same su a wuri ɗaya ne a fassara kowanne sai ka fassara su. Kamar a cikin Lamiyatul Arab ta Shanfara da ya haɗa da yawa daga cikinsu, walidunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu zuhululun wa arfa'u jai'alu humul ahlu la mustawda'u sirru dha'i'un ladaihim wal janibi ma jarra yukhzalu. To kaga a nan ya haɗa tsakanin kura da sayaki. A sannan Imrul Qais ya haɗa tsakanin karambiki da yanyawa, tare da cewa duk abu ɗaya suke yi, amma a can yake cewa lahu aitala zabiyin wa saqa na'amatin wa irkha'u sarhanin wa taqribu tatfuli. Tatfuli din shine yanyawa, shi kuma Sarhan shine karambiki irin wanda manzo Allah sallallahu ya kwatanta jelarsa ita ce take kama da hudowar alfijir na biyu, tana kama da zanabus Sarhan, jelar karambiki. To shi ma shi da kura kusan duk irinsu ɗaya, sai dai bambancin jela. Shi jelarsa tana da geza haka, ita kuma kura tana da dan bubu wanda shi kuma karambiki ba shi da shi. Amma da sayaki da kura da kyarkeci kusan duk iri ɗaya ne. Saboda wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, ina jin tsoron kada kyarkeci ko kura ta cinye shi. Wa antum anhu ghafiluna, a lokacin ku kuma kun gafala, kun mai da hankali akan wa'insu abubuwa ba ku lura da shi ba. Qalu, sai suka ce la in akalahu dhi'bu, idan dai ku har kura ta cinye shi ko kyarkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, a hali ga mu mun kai 10, inna idan la khasiruna, lallai kuwa mun kasance masu asara. Wace irin asara ce za ta sa har mu bari kura ta cinye shi alhali kuma ba za mu iya yin wani abu ba? In muka yi haka gaskiya ba mu kyauta ba. Ai in kurar ta zo ma za mu iya korarta. Nan Annabi Yaqub ya taƙaice musu abin da zai iya zuwa ya dawo, kuma ya haska musu cewa ko da za ku zo ku ce wani abu, na san dama akwai irin wannan abin da za ku iya faɗa. Sai Allah ya ce mi falamma zahabu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا
Ga sunan sun kalubalanci mahaifinsu akan ya ba su Annabi Yusuf. To da yake Alkur'ani ya kware wajen takaita zance, bai gaya maka duk abin da ya faru a fim ɗin ba, a fefan wani fefe ne, amma an san za ka iya fahimtar cewa bayan sun kai gwauro sun kai mari, daga baya dai sun ci nasara, sun kalamunce mahaifinsu ya haƙura ya yadda a tafi da shi ɗin, kuma har an sa lokaci, kuma har sun ɗauki Annabi Yusuf ɗin sun tafi da shi. To falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi Annabi Yusuf ɗin, wa ajma'u, suka yanke al'amarinsu, ai sammamu, suka ɗauki aniya da azama, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, cewa za su sanya shi a cikin kururrumar rijiya. A ƙira'ar Nafi'u Almadani kuma da Abu Ja'far, fi ghayabatil jubbi. Ghayabatil jub, aljubbu ita ce rijiya, jam'inta shine jibab. Ana ce mata bi'ir, ana ce mata jub, amma sai dai bi'iru ta fi zurfi fiye da jubbu. Abinda yasa suka zaɓi jubbu, saboda ba sa son Annabi Yusuf ɗin ya mutu. Kuma da suka tashi sai suka ayyana ta ta zama ghayaba. Ghayaba ɗin ita ce kururruma. Idan aka ce kururrumi a cikin bokiti ko abin zuba ruwa, shine wanda ba shi da wuya. A cikin rijiya kuma, in an ce kururrumar rijiya, ita ce wacce ba ta da baki, ba a ɗaure bakinta ba. To watakila saboda ƙarancin ruwan da yake cikin rijiyar, watakila idan ya shiga cikin rijiyar ba zai lime ya nutse ba, saboda akwai ƙudurinsu na cewa suna so a zo a tsince shi a cikin rijiyar. Kuma da suka ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi, da alama sun san rijiyar da za su jefa shi a ciki, yasa aka yi ta'arifinta. Ƙira'an Nafi'u kuma da Abu Ja'far ghayabat, to ya nuna a cikin rijiyoyin akwai wani waje da zai iya fakewa a ciki, wani ɓangare da zai ɗan samu wata 'yar gagara a cikin rijiyar ko wani kogo da in aka sa shi a ciki zai iya tsayawa a wajen, ruwa ba zai shanye shi ba. To wa ajma'u ay sammamu amrahum, sun gama yanke al'amarinsu, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, za su sa shi a cikin wannan kururrumar rijiyar. To me ya faru? Tunda falamma aka ce a yayin da, to kaga in dai har aka ce maka a yayin da aka yi kaza, to sai kaza ya faru. To ina sai kaza ya faru? To anan ne sai malaman masana na sai suka ce to a watakila dai abinda aka faɗa ya riga ya ba zancen, ya ba da amsa da kansa. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi ja'aluhu fi ghayabatil jubb. Lokacin da suka tafi suka yi shirin za su jefa shi, dama tuntuni tun jiya sun yi wannan shawarar, to kawai sai suka jefa shi. Kaga sai ya zama jawabin falamma din mahzufun ne, mafhumun min as-siyaq, za a gane shi daga cikin siyaqi. Kuma wannan aka yi haka dama Qur'ani innahu laqawlun faslun, zance ne daki daki, kuma Larabawa ma suna yin haka. To wannan da yawa daga cikin malaman Kufa sun tafi akan wannan, sun ce kaddarawa za a yi. Amma wasu daga cikin malaman Basara suka ce a'a, ku lura da kyau, ba a cewa zance an shafe shi sai in an neme shi an rasa, kuma ba a nemi zancen nan an rasa ba. Yaya za a yi? Suka ce ai abin da aka ce falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da Annabi Yusuf, wa ajma'u, suka kulla niyya, ijma'i kenan ko, gaba ɗaya sun yanke, kowa ya sa hannu, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, cewa za su jefa shi a cikin wannan kururrumar rijiyar. To wa auhayna ilaihi, suna jefa shin sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf, muka ce kwantar da hankalinka, kakka yi kuka, kar ka damu, latunabbi annahum, wallahi za a zo ranar da za ka ba su labari bi amrihim haza, da wannan lamarin na kawo ka rijiya da suka yi, wahum la yash'uruna, a lokacin ma sun manta. Sai ya zama jawabin falamma shine wa auhaina.
To amma ishkalin shine walam falamma, ita lamma ɗin nan jawabinta baya buƙatar wawu. Ya kamata idan jawabinta ne, in ji su malaman Basra suka ce ya kamata a ce kawai da shi ne jawabinta, da ba a ƙur'ani ba ne, sai a ce falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatul jubbi aw hayna ilayhi. Sai Kufawa suka ce a'a, ai wannan ai ana yin sa a larabci, ai ana yin sa a larabci, kuma tun kan a saukar da Ƙur'ani ma Balarabe yana yi. Kamar ya suka ce ga Imrul Qais nan ma lokacin da yake wannan magana, kharajtu biha namshi tajurru wara'ana ala atharaina zailu mirtin murahhali falamma ajazna sahatal hayy wantaha bina batnu khaftin dhi hiqafin aqanqali makastu bi fawdai ra'siha fatamayalat alayya hadim al-kashri al-mukhalkhal. Yace kharajtu biha, sai na jata muka fita, namshi muna tafiya, tajurru wara'ana ala asaraina zailu mirdin, zailu mirdin geza ta mayafin da ta janyo, murahali wanda yake an masa geza, to shine wato yake jan bayanmu. Muna tafiya da ita akan yashi, idan muka yi takun sawu za a iya gane inda muka yi, to sai mayafinta ya janye ya binne sawun da yashi. To falamma ajazna sahatal hayy, har sai da muka kai nan farfajiya ko balbali na wannan unguwar, wannan taushe ka ko wannan shiyar, wanta habina. To falamma da ya kawo falamma, me jawabin falamma? In habina, amma sai hada shi da wawun. Falamma ajazna sahatal hayy wanta habina, a madadin ya ce in habina batnu khaftin, sai ga wato wani tudun khaftu da ake ce masa, muna isa sahatal hayyin sai ga shi mun zo bakin batnu khaftin. Sai suka ce falamma ce da jawabinta, amma an hada shi da wawu. Kuma akwai irin sama a Qur'ani, lokacin da Allah yake labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Isma'il, sai yake cewa falamma aslama wa tallahu lil jabin. Bai ce falamma aslama tallahu lil jabin ba, sai ce falamma aslama, lokacin da gaba ɗaya suka gama sallama cewa lallai yankan fa shine kaɗai mafita, tunda an gani a mafarki dole a yankan. To wa tallahu lil jabin, sai ya kifar da Annabi Isma'il, ya tallafo shi ta goshinsa zai yanka shi. To wannan dai da magana ce ta nahau tsakanin Kufiyuna da Basariyuna, da wancan da wannan ɗin duka dai yana ba da ma'anar gaba ɗaya sun yi ijma'i, sun yi niyyar za su yanka, za su jefa Annabi Yusuf. Wa auhaina ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf. Yaushe aka yi wahayin ba a bayyana ba. Wataƙila dab da za a sa shi a rijiyar, Allah ya aiko mala'ika ya ce a sanar da shi ya yi haƙuri, ba abin da zai je ya faru. Ko kuma ana jefa shi a rijiyar mala'ika izo i gaya masa abin da ake rawaitowa na sai da suka yi masa kaza, suka daddake shi, suka goranta masa, da ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Ƙur'ani dai bai ba da wannan labarin ba, kuma manzo Allah sallama bai faɗa ba, sahabbai ba su tambaye shi ba, kuma ba mu samu ta wata cikakkiyar hanyar da za mu iya gamsuwa da hanyar mu ce shikenan wannan haka abin ya faru ba. In ya faru, Allahu alam, amma dai ba shi da mahimmancin da aka ambace shi a cikin Alkur'ani. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'uruna. Alhali su lokacin ma ba su sani ba. Wannan lafazin wahum la yash'uruna, ay la yash'uruna bi annaka akhuhum Yusuf. Sanda zaka ba su labarin ba su san ma cewa kai ne dan uwansu Yusuf ba, kamar yadda Muhammad al-Amin ya faɗa, li'tiqadihim halakak, saboda su a tunaninsu tuni ka mutu. Bi ilqa'ihim laka fi ghayabatil jub, saboda tuni sun jefa ka a cikin kururrumar rijiya. Wa li bu'di ahadihim bika, kuma sun daɗe ba su taba jin labarin ka ba. Wa li kaunika qad sirta inda zalika fi halin ghairi ma kunta alai, kuma lokacin da za su ganka ka ba su labarin, sun ganka a wani yanayin da da ba a haka kake ba. Wa khilafi ma ahiduka, kuma ka min ma ahiduhu minka, kuma gashi ka zo da wani yanayi da ba shi suka saba da shi ba. Wataƙila da kana shagiri, Yanzu kuma gashi ka cika da gemu da saje da kasumba, ka fito a kamulin mutum wataƙila, yanzu kuma sun ma kasa gane ka. Shine ma'ana wahum la yash'uruna. Na'am.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا.
Inna dhahabna inna
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Na'am.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Na'am. Barakallahu fik. Waja'u abahum isha'an. Bayan sun jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya, sai suka dawo wajen mahaifinsu. Ja'u bi ma'ana raja'u. Waja'u abahum, suka zo wajen babansu isha'an, lokacin marece yayi, yabkuna, suna kuka. Lafazin isha'an, fassarar da za ka yi mata dai ka ce da daddare, wanda kuma wasu malaman sun ce tabbas sun zo ne fi zulmatin laili, a lokacin tuni ma dare yayi, suka saba wa lokacin da suka saba dawowa in sun fita irin yawon shakatawan nan, domin su bagarar da tunani akan cewa sai da suka daɗe ma suna ta fafatawa akan yadda za su ceci Annabi Yusuf ɗin, ko kuma suna jimamin rasa Annabi Yusuf ɗin, sannan suka dawo. Ya bukuna kuma sai gashi sun zo suna kuka. Ƙalu, sai suka ce, ya abana, ya babanmu, inna zahabna nastabiqu, haƙiƙa mun tafi nastabiqu, muna wasan tsere. Imam Sa'adi yake cewa wataƙila ko suna tsere ne da ƙafa, irin a sanya karan bara ko wani target kenan, a ce to wanda ije wurin, wanda ya riga zuwa waje kaza to shine ya ci, ko wanda ya riga zuwa ya dawo, alal aqdam kenan. Ko kuma nastabiqu, muna gasa ta harbi, idan ka harba ka samu abu so kaza to kai ka ci. To lokacin da harbin ya shagalar da su, watarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka bar Annabi Yusuf inda mata'ina, a wurin kayanmu, fa akalahu dhi'bu, katsam sai ga kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, amma fa mun san ba za ka yadda da mu ba, walau kunna sadiqina, ko da ma da gasken muke. Abinda malamai suka ce to wannan shu'umul ma'asiya kenan. Shi sabo galibi yana da shi'umci, wato idan mutum bai ma iya sabo ba, wataran saban sai ya ba da shi, sai ya zama a cikin saban ma sai ya tozarta kansa, sai ya bayyana kansa. Kuma ko baban nasu wataƙila ya yi musu kwarjini, sai Allah ya fara fallasa su don a kwantarwa da Annabi Yaqub hankali ya gane cewa ɗansa fa ba mutuwa ya ba. Walau kunna sadiqina, ai inna wa in kunna sadiqina fa innaka la tusaddiquna, kuma ma ba ma mu kasance masu gaskiyar ba. Li'annahu lam tadhhar indaka amaratun tadullu ala sidqina, saboda mun tabbatar da ba wani dalili da yake nuna cewa da gaske muke, ba gaskiya muke ba. Wannan haka Fakhruddin Razi ya karkata zuwa ga wannan fassara. Na'am.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi, ai waja'u bi qamisihi, sai gashi sun zo da rigar Annabi Yusuf alaihi salam, bidamin kadhibin, da jini wanda yake na bogi, wanda ba na gaske ba. Wanda wannan jinin, al-Imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ai makdhubun muftaran, jini ne wanda yake na ƙarya. Wa hadha min al-af'al allati yu'akkiduna biha ala ma tamala'u alayhi min al-makida. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake ƙara tabbatar da abin da suka haɗu a kansa na makirci da kaidi. Wahum annahum amadu ila sakhlatin. Wai abin da ya faru shi labarin da aka samu daga tabi'i Mujahid ibn Jabr, Allah ya ƙara yadda, Allah ya ji kansa da rahama, wa Suddi, da kuma Suddi, shi ma ɗaya daga cikin malaman tafsiri, wa ghairu wahid. Fa dhabahuha, sai suka samu wata akuya suka yanka ta, walattahu thawba Yusufa bidamiha, sai suka cakuɗa jinin Annabi Yusuf a rigar Annabi Yusuf da jinin ita wannan akuya ɗin. Muhimina anna hadha qamisuhu, suna masu bagarawa a zuwan cewa wannan ita ce rigar Annabi Yusuf allazi akalahu fihi dhib, wanda kurar ta cinye shi lokacin tana jikinsa. Wa qad asabahu min damihi, gashi nan ma har jinin kurar ya shafi rigar. Walakinahu, sai dai kuma walakinnahum nasu an yakhriquhu. Ita kura in za ta cinye mutum, ai ba cire man rigar take ba ta fesa man jinin, ai sai dai ta kyakketa rigar ko? To sai suka manta ko ba su kyakketa rigar ba. Fali hadha lam yaruj hadha as-sani'u ala nabiyillahi Yaqub. Shi yasa wannan abin da suka yi din bai yaudari Annabi Yusuf ba, bai masa tasiri ba, bai yaudari Annabi Yaqub ba, bai shige shi ba zancen. Shi yasa shi laifi asali wata cuta ce da take tattaruwa a cikin zuciyar mutum, sai wasu asbab, dalilai, sai su zo su tayar da cutar. Shi yasa mafiya ƙwaƙwalwa an fi tsammanin su za su aikata laifi. Shi yasa idan za ga asalin a halittar ɗan adam, a psychology, za ga yawanci shekarun hankalin mutum sukan gaza shekarunsa na haihuwa da kusan shekara 5 ko su haura da shekara 10 zuwa 15. A misali, idan mutum ɗan shekara 40 ne, to in ka tambaye shi abin da ya faru shekara 36, yawanci bai sani ba, saboda a lokacin bai yi wayo ba. To za ga yawanci in ka ga ɗan 40 ya sauko ya yi ɗabi'o'i irin na 'yan 35, kakka yi mamaki. Abin da ake mamaki shine ya sauko ya yi irin abubuwan 'yan shekara 30. To wannan ya ɗan zama akwai sunan da ake gaya masa da Hausa. Idan misali abin na rashin jarumta ne, a ce masa dolo. Idan abin na rashin nutsuwa ne, a ce masa sakare ko soko, saboda yana yin abin da in wani ya ba za a kwaɓe shi ba, amma shi tun da shekarunsa sun kai za a kwaɓe shi. To amma akan samu kuma mutumin da shekararsa 40 amma tasarrufinsa irin na 'yan shekara 50 ne har zuwa na 55. Amma in ya haura haka, to akwai sunan da ake gaya masa. Larabawa suna kiransa da suna abƙari ko mauhub. Abƙari shine da Turanci ana cewa genius. Wannan yanayin wani lokacin idan ya haɗu da nutsuwa sai ga mutum yana manyance, manyancen kuma kamar ba kowa yake wa kyau ba. Idan kuma abin ya haura haka, to zai iya fadawa cikin yanayi na ɓanna da kuma wasu ayyuka na ba daidai ba. Shi yasa a cikin people with special needs, a zawul ihtiyajatul khassa, masu buƙatu na musamman, a cikin zirinsu ake sa waɗanda suke da kaifin ƙwaƙwalwar da ya huce shekarunsu, saboda idan ba a kula an iya manejin ɗinsu ba, to za su iya faɗawa su zama abu. Za a ga mutum an kulle ƙofa amma ya san yadda zai buɗe ta, saboda yadda ka san ƙwaƙwalwar mutane nawa aka haɗa masa, abin da ba zai yiwu ba sai ya iya yin sa shi. To yawanci irin waɗannan in suka shiga sata ko suka shiga kisa, sai su yi kisa kuma a zo a yi jana'iza da su, kuma a karɓi gaisuwa da su, kuma ba a gane su ba ne, saboda sun ƙware a wajen iya wato wawantar da tunanin mutane. Shi yasa da an gano yaro yana da wannan yanayin ƙwaƙwalwar, to ba kowace makaranta ake kai shi ba. Kamar yanzu a Saudiya suna da ajujuwansu na musamman Kuma suna da malamai ƙwararru waɗanda sun iya koyar da su irin wannan ƙwaƙwalan. To yawanci dolaye ba su iya sata ba sosai, ba su iya yin, afuwan, ba sata ba za mu ce, ba su iya aikata laifi ba. Ko da kuma za a yi ƙungiya da gungu na masu aikata laifi, to dole sai an samu masu ƙwaƙwalwa a ciki, saboda sun iya su yi tunani daga farkon matsala har ƙarshenta da abin da ka iya zuwa ya dawo. Amma duk da haka akwai abin da Bature ke cewa guilty conscious. Bahaushe yana cewa mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Wani lokacin in ba saba mutum ya da rashin gaskiya ba, da yayi da an zo sai a gane shi, sai kaga an gano shi an ce shi yayi. Kuma wani lokacin lura tana taka rawa wajen iya makirci, shi yasa mata suka fi kowa iya makirci, saboda mata sun fi maza hattara da lura. Kuma abin da zaka gane haka shine, ko abinka ne ya bata a gidanka, ba kai ka batar da shi, amma matarka ce za ta nemo maka, saboda ta fi ka kulawa da waɗansu ƙananan abubuwa da lura. Kai akwai abubuwan da shallake su tunaninka yake yi. To shi yasa ko laifi ne, in mace za ta iya zuwa ta dake ka, kuma ta fashe da kuka, kuma ta riga ka ta kai ƙararka, kuma a hukunta ka, ta ce ka ci zarafinta, kuma haka za ka haƙura. Darabatni fabakat wa sabaqatni fashakat. Amma wannan fil ghalib ne, ba wai kowace mace haka take ba, kuma ba kowane namiji ne mace take iya masa haka ba. Akwai namijin da shi kuma ya mafi macen haka. To a nan dai sun zo da sun kitsa makirci, kuma sun manta ba su kalli hagu da dama, gaba da baya na matsalar ba. Sun ɗauko rigar tasa salin alin ba tare da wani abu, wata matsala ba, suka ce ga rigar nan ma ga jini nan. Kaga kamar kenan lisanul hal na Annabi Yaqub yana cewa, oh, amma dai wannan kura an yi kura mai hikima, da ta tashi cinye min ɗana sai ta cire masa riga, ta fesa masa jinin, ta cinye shi. Ya aka yi haka? Ai da kun sani sai ku ɗan yayyaga rigar, ku ɗan yi kace-kace da ita, don a nuna cewa ma akwai ma wani ɓangaren taguwan ma kuran ma ta cinye har da shi. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sai Annabi Yaqub yake cewa, kai, wannan lamari fa ba kamar yadda kuka zata ba ne, ba kamar yadda kuka kitsa ba ne. Kawai dai zukatanku sun ƙawata muku wani lamari game da sha'anin wannan ɗan uwa naku Annabi Yusuf, amma ba yadda kuka faɗa abin yake ba. Da haka fasabarun, ai fasabari, ni haƙuri na da juriyata akan rasa wannan ɗan da dama na ji tsoron haka, sabarun jamilun, haƙuri ne wanda yake mai kyau, irin wanda Allah yake so, wanda babu raki a cikinsa, babu mita a cikinsa, babu munanawa Allah zato. Na karɓi wannan ƙaddara kuma zan ci gaba da yin abin da Allah ya umarce ni in yi wajen ganin cewa ɗana ya dawo gare ni. Wallahul musta'anu ala ma tasifuna. Ni kuma Allah shine abin makalkalewa, abin laƙewa kenan ko, kamar yadda malam mai idgami ya ce, abin laƙewa, abin makalkalewa. Shi zan makalewa, shi zan laƙewa, shi zan kama in nemi taimakonsa. Alama ta sifuna, a bisa wannan ƙaryar da kuka kitsa min cewa ɗana kura ta cinye shi ya mutu, to Allah zan ci gaba da neman taimako kar ya sa a inda yake kuma abin ya faru a gare shi. Kuma abin da kuke tunani na kun raba ni da shi shine ma ta sifuna ko, to zan nemi taimakon Allah kada Allah ya mai da koko masaki, kar ya zama hakan ta tabbata ya zama ya rabu da ni ɗin kenan. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waja'at sayyaratun. To bayan sun jefa Annabi Yusuf a cikin wannan rijiya kururruma, kuma Allah ya aiko mala'ika ya yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf cewa ka kwantar da hankalinka, abin nan zai faru ya ƙare, za ka sake haɗuwa da ‘yan uwanka ka ba su labari. To Annabi Yusuf ya kwantar da hankalinsa.
Ya ci gaba da zama a cikin rijiyar, amma ba a faɗa mana kwana nawa yayi ba. Kuma su ma sun san cewa wannan rijiyar wuri ne na hucewar matafiya, tunda sun ce yaltaqithu ba'du sayyara, aiko sai gashi waja'at sayyaratun, sai ga matafiya nan sun zo. Wataƙila hatta matafiyan da za su zo su wuce ɗin, su ‘yan uwan Annabi Yaqub sun san matafiyan da suke wucewa. Shi yasa a lokacin da suka ce yaltaqithu ba'du sayyarati, sun yi ta'rifin sayyara ɗin. As-sayyara alladhina yajma'uhum hukmu as-sayr, amma an sa masa ta'ut ta'anis ne dan mubalaga a wajen talazumin aikin tafiya, kamar bahara waɗanda suke shiga cikin ruwa a jirgin ruwa. To haka zalika shi ma nan as-sayyara. To waja'at sayyaratun, sai ga wasu matafiya nan sun zo. Fa arsalu waridahum, to sai Qur'ani sai ya taƙaita maka saboda ya san zaka gane. Sun yada zango a inda suka saba yada zango. Dama in an yada zango, to akwai wanda shine in an yi ƙuri'a ko kuma an yi lissafi an raba aiki cewa to in muka zauna a zango kaza, to wane kai zaka je ka biɗo mana ruwa, kai zaka nemo mana ruwa da za mu sha mai amfani da shi. To wanda zai ɗebo ruwan shi ake kira warid. Asali ne ma'khudun ne min al-wurud. Al-wurud kuma shine shiga rafi domin ɗiban ruwa. Fitowa kuma shine as-sudur. Don haka an ce warada, to ya shiga rafi kenan. Sadara kuma ya fito. Yake cewa aba hindin fala ta'jal alaina wa anzirna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu ar-rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad rawina. Yace aba hindin, kai baban Hindu, fala ta'jal alaina, kakkai mana garaje, wa anzirna, ka jira mu, ka dan dakace mu, ka saurare mu, nukhabbiruka al-yaqina, mu gaya maka gaskiyar lamari, bi anna nuridu rayati bidan, mu ne muke fitar safe. To amma saboda shi yawanci rafi ana fita ne da sassafe, shi yasa ko fitar safen ma ake kiranta wurud. Muna fitar safe kamar muna tafiya rafi da tutocinmu bidan, gaba ɗayan su farare, amma wani nusdiruhunna humran, in yamma ta yi da marece kuma sai mu dawo da tutocin namu jajaye, ƙadirawina, sun sha jini sun ƙoshi. Haka Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo Madiyana, falamma warada ma a Madiyana, da ya gangara rafin Madiyana, waje da alaihi ummatan minan nasi yasqun, wajar min dunihim imra'atayn tadhudani, qala ma khatubukuma, qala ta la nasqi, sai ce hatta yusdira, kaga as-suduru ba'da al-wurud, hatta yusdira ar-ri'a'u, har sai masu kiwo sun fito. Nan kaga warada ya shiga kenan, sadara kuma ya fito. Shi yasa aka rawaito daga ko Abdullahi bin Abbas ko wanda daga cikin sahabbai da Allah subhanahu wataala ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya shiga wutar jahannama, sai ya bi ta wutar jahannama, sai ya fashe da kuka. Aka ce to yaya aka yi? Ce saboda Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, kuma ba a faɗi as-suduru ba, kenan akwai wanda in suka bi ba za su fito ba, akwai wanda ba za su fito ba in suka shiga. A Hausar zaure kuma yawanci ana cewa gangarawa, saboda yawanci rafi a kwari yake, amma wannan kharaja makharajal ghalib ne, wa illa akwai rafin da ba haka yake ba. Shi yasa watakila zaka ga yawanci a fassarar adabi ana cewa muna gangarawa, mun gangara rafi. To da gangarawar da shigar duk ɗaya ne, sai dai in kwari ne sai a ce an gangara, idan kuma ba kwari bane kawai sai a ce an shiga. To anan fa arsalu walidahum, sai suka aiki wanda zai nemo musu ruwa a rafi ko a rijiya. To yana zuwa fa'adina dalwahu, fa arsalu walidahum, sai suka tu fa'adila dalwahu, sai ya saki gugansa. Addalu shine abin da ake ebo ruwa da shi a cikin rijiya, wannan ana ce masa guga. Idan kuma da ruwan a cikinsa, shi ake kira azzanu. Idan kuma girmansa ya kai ya ci nau'o'i na guga da yawa, shi ake kiransa assajalu. Assajalu shine guga babba.
Akwai Hausar da ake gaya masa, eh? Wasaki, yawwa, ana kiransa wasaki, ana ce masa wasaki ko ana ce masa nabogaji, duka sunayensa ne. Shine manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Bukhari na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na yi mafarki, a cikin mafarkin nawa sai na ga gani da guga ina ta jan ruwa, da na ja, na ja, na ja, sai na miƙa wa Abubakar. Ina miƙa wa Abubakar, sai shi ma ya ja, wa fi naz'ihi da'fun yaghfiru Allahu la, amma sai zama shi akwai sassautawa a cikin jan nasa, Allah ya gafarta masa rauninsa. Yace sai shi kuma ya miƙa wa Umar, fastahala gharban, sai gashi ya juya ya koma wasaki, katon guga kenan. Falam ara abqariyan yafri faryahu, ban ga wani jarumi sadauki da yake fusgar gugan yana ja irin yadda Umar yake ba. Sai ya shayar da mutane har suka shayar da dabbobin. Shine aka fassara wannan da halifancin da Abubakar zai yi da Umar, da cewa Abubakar ba zai daɗe ba da kuma Umar zai daɗe, Allah ya ƙara yadda a gare su. To adiladalwahu, ya zira gugansa. To yana zira gugansa, ba sai an gaya maka ba, ka san wanda ke cikin rijiya ya ji guga ya shigo, me zai yi? Sai ya kama gugan. Shi kuma ya zaci cewa ruwa ya ebo ruwan da yake so ya ebo ne, sai ya ji nauyi, sai ya leƙa. Da ya leƙa ce, waye ne a ciki, mutum ne ko aljan? Kamar yadda dai kasa haka za a ce. Ya ce, ɗan uwanka ne mutum, taimaka ka janyo ni. Sai ya janyo, ya janyo, kawai sai ya ga kyakkyawan yaro. Kaga Qur'ani duka tsawa hadha dhikr. Qur'ani bai kawo wannan ba saboda an san a hankalce kai ka san haka za ta faru. Sai ya garza ya koma wajen ƴan uwansa, sai ce musu, ya bushira, albishirinku kenan, mu haka muke cewa. Amma kiran bushara a wajen Balarabe wani abu ne wanda yake sananne. Ya kirawo bushara domin bayanin farin cikinsa, domin al'asulu fil busharati shine awwalu khabarin yasurruk, labarin da zai fara zuwan maka wanda zai faranta maka rai shine bushara. To sai ce, ya bushira, ya farin ciki na, hadha gulamun, kun ga gashi wani yaro ne, wannan yaro ne na samo shi a cikin rijiya. Abu Hayyan a cikin Albahar Muhit yake cewa abin da yake bayyana fili idan ka karanta wannan kisar zuwa wurin nan, min siyaqil akhbari wal Qasas anna Yusufa kana saghiran, lalle Annabi Yusuf a lokacin yana da ƙarancin shekaru. Faqila kana umruhu idh dhaka 7 sinin, wasu malaman ma sun ce a lokacin bai wuce shekara 7 ba. Wa qila sittun, wasu kuma sun ce a lokacin shekararsa 6, kamar yadda aka rawaito daga Ad-Dhahhak, Allah ya ji kansa da rahama. Wa yadullu ala annahu saghiran, ala annahu kana saghiran bihaythu la yadfa'u an nafsihi qawluhu wa akhafu an ya'kulahu dhi'b. Abinda ma yake ƙara tabbatar maka da cewa lokacin Annabi Yusuf yana da ƙarancin shekaru ba zai iya kare kansa ba, shine faɗin mahaifinsa da ya ce ina jin tsoron kada kura ta cinye shi, da kuma magana da aka ce yarta wa yal'ab. Kaga wannan duka abu ne da min sha'anihi a sami yaro yana yi. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce, sai ya ce ya bushira, ya farin ciki na, hadha gulamun, wannan yaro ne ƙarami na samo shi. To sai suka karɓe shi, suka yi farin ciki da samunsa. Wa asarruhu, sai suka ɓoye shi saboda tsoron kada masu shi su gan shi. To amma wannan ɓoye Annabi Yusuf ɗin nan da suka yi, me yasa suka ɓoye shi? Ai ja'aluhu bida'atan, sai suka mayar da shi ya zama wata haja ce da za a je a yi a cefanar da ita ko a siyar da ita. Wa asarruhu bida'a, suka ɓoye shi, suka sanya shi ya zama yana cikin kayan da za su yi kasuwanci da shi, tunda dama su matafiya ne, kuma irin kasuwancin da ana yin bangishiri ne, in baka manda, ka ba da bawa a baka kayan amfani. To sai ka ce to kawai mu mayar da shi ya zama ɗaya daga cikin bayinmu. Kuma suka yi niyyar cewa za su siyar da shi Annabi Yusuf ɗin alaihi salam. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai masu tafsiri suka faɗa. Ai akhfauhu minar rufqati, a Su ɗin ayari ne, akwai waɗansu kuma ayarin bayan su. To amma ka san da yake tafiya ta da ake yi a jeji ta matafiya 'yan kasuwa fatake da kuma tafiya ta mafarauta, idan aka zo zango, wanda an ce wai a yanda wasu masana Hausa suke faɗa, shi asalin zango wato wata cuta ce da take shiga ƙafa, tana kama da kurkunu galibinta, tana kuma kama da mageduwa. Ita ma cuta ce da take samun, mu muna cewa ɗan yatsa, ku ce farce ko? Mu kuma farce shi ne wanda ake yankewa kenan, akaifa ko ƙumba. To ita wannan cutar saboda yawan shiga rafi da tafiyar ƙafa, to takan samu matafiyi. To da yake kuma tafiya irin ta da an tafi sai an isa, ba a san lokacin da za a isa ba, to sai ya zanto idan ta kama kafar, ta kama yatsan ko kuma farcen, tana zaizaye farcen a hankali a hankali har ta cinye yatsun gaba ɗaya. To sai a ce wane zango ya kama shi. To idan ana tafiya, in aka zo wani wuri wanda an san a kusa da wurin akwai abubuwan amfani, to don gudun kada shi wannan mara lafiyan ya tsayar da mutane, sai a ce to ka zauna a nan har sai kaya da wannan zangon na ƙafarka sai ka biyo mu. To idan wasu karafkan ma suka taho, su ma sun taho da nasu, yana da zango shi ma, sai su bashi su ce zauna a nan, kai ma sai kaya da zango. Idan kuma wani shi kuma zangon ya kama shi a hanya, sai shi ma a yi masa waje a gaba. To sai ya zanto har sai ake buga misali da shi a ce ai a daidai wurin zango, wurin yada zango na kaza zuwa wurin yada zango na kaza. To daga baya kuma sai kalmar ta samu ci gaba, sai zanto ma kawai tazara tsakanin tafiya zuwa tafiya ana ce mata zango. To galibi idan aka zo zango na matafiya, kakan samu karafka fatake a nan, a can ma haka, a can ma haka, wanda shine mafarauta suke cewa daba ko tunga. Sai a ce ga dabar suwa ne ko ga tungar suwa ne. To abinda wannan yake nuna na labarin Annabi Yusuf, kamar su wayannan matafiyan ba su kaɗai ba ne, akwai wayansu matafiyan bayan su. Idan matafiyan suka ji cewa tsintar wannan aka yi, to fa za a yi rigima akan to sai dai in an siyar da shi a raba kuɗin. Kamar yadda mafarauta suke yi, idan aka kama gada sai a zo a dasa wawa mai ƙarfi ya ɗauka. To shi yasa wannan asarruhu, sai suka ɓoye Annabi Yusuf, ai akhfawhu an rufaqaihim, suka hana abokan tafiyarsu su gane cewa wannan tsintarsa akai. Bida'atan, ai faja'aluhu bida'atan, sai suka mayar da shi ya zama cikin kayan da suka taho da shi. Ya zama kenan da an siyar su za su mori kuɗin. Wallahu alimun bima ya'maluna, lalle Allah maɗaukacin sarki yana sane bima ya'maluna, da abin da suke ta aikatawa da Annabi Yusuf. Amma Allah yana sane ya ƙyale su saboda akwai abin da ya kaddara zai faru a sakamakon ɗaukar Annabi Yusuf ɗin da suka yi. Na'am, sai Allah ya ce ni.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
To lokacin da suka isa zuwa inda za su isa, saboda shi Annabi Yusuf an ɗauko shi ne daga wani yanki na Sham, a nan suke rayuwa a ƙauye a Sham. To kuma daga Sham zuwa Misir akwai gaba. Har yanzu kun ga ai akwai gaba ta Gaza ko? In aka shigo ta Gaza akwai wani wuri da ake giftawa ana kiransa Rafah. Wannan Rafah ɗin, ma'abar Rafah ko kuma gaba ɗaya Rafah ɗin, akwai boda, daga nan za a shiga Misira. To kamar sun taso ne daga Sham zuwa Misira. To da suka isa garin Misira, washarauhu ai ba'uhu, sai suka siyar da shi, domin lafazin ashara'u yana zuwa da ma'anar siya, yana zuwa kuma da ma'anar siyarwa, yana cikin al'adad. To washarauhu, sai suka siyar da Annabi Yusuf bi thamanin bakhsin, wato da wani kuɗi wanda yake ƙasƙantacce mara yawa, wanda kai daga gani ka san kanu fihi min zahidina, kamar suna ɗan gudun annabi, suna gudun su sanya Kuɗi mai yawa mai tsada game da abin da ya shafi al'amarin Annabi Yusuf. Wa kanu fihi min az-zahidina, kai ka ce sun gaji da shi, suna Allah Allah su siyar da shi. Ko dabba ce in ka to da ita kasuwa, in ka ci mata buri sai a taya su nawa baka siyar ba. Amma idan dama can tana fama da wata cuta, kana jin tsoron ma kar ta je ta shafi ragowar dabbobinka da suke garke, tayin farko za ka sallama. To kaga kenan alamar baka damu da ita ba kenan. To kamar sun nuna alamar ba su damu da Annabi Yusuf din ba. Wa kanu fihi min az-zahidina, sun kasance kamar ba su damu da Annabi Yusuf din ba, suka siyar da shi a kuɗi waɗanda suke da rahima ma'duda, wato waɗansu silalla ƙididdigaggu wanda a take a nan za ka iya ƙirga ko nawa ne. Dirahim jam'u dirham. To amma su dirham ɗin shine mafarin kuɗi a wannan lokacin. Mu a yanzu sai mu ce silalla ko mu ce nerori 'yan kaɗan waɗanda ba wai sai an sa su a inji a lissafa ba. Na'am.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه، أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يشعرون.
To sun sayar da shi, da alama wanda suka siyarwa da shi ɗin wani mutum ne babba mai mukami.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Barakallahu fik. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, to sai wanda ya siya Annabi Yusuf ɗin alaihi salam min Misra, daga garin Misra, qala ya ce limra'atihi, ga matarsa, akrimi mathwahu, ina baki umarni ki girmama masaukin wannan bawa da muka siya, ki tabbatar da cewa ya samu kulawa a wajenki. Wataƙila ya gaya mata haka ne saboda yana zargin tana da sakaci, don kar ta sakaci akan al'amarinsa, shi ko mutum ne mai adalci da kamantawa. Ko kuma ya ga wasu alamu ne a tare da Annabi Yusuf wanda yake so ya a tsananta kulawa, ba wai don ya ga cewa matar tasa tana da sakaci ba. A sa'an yanfa'ana, ya kusata wannan bawa da muka siya ya amfanar da mu a cikin wasu al'amura namu. Aw nattakhidahu waladan, wataƙila ma kuma daga baya, tunda a al'adar mu kakan iya maida bawanka ya zama ɗanka, mu ma yi tabanninsa mu maida shi ya zama ɗanmu. To wannan ya nuna kamar ba su da ɗaki nan, suna da buƙatar haihuwa. Allah ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka ɗauko Annabi Yusuf daga rijiya, farko muka tseratar da shi, ‘yan uwansa ba su kashe shi ba, suka sa shi a cikin rijiya kururruma, muka ɗauko shi daga rijiya kururrumar bai mutu a cikinta ba. To kamar yadda muka yi masa hakan, makanna li Yusufa fil ardi, to haka zalika muka ba wa Annabi Yusuf dama a duniyan nan. At-tamkin, abinda ake nufi da at-tamkinu fil ardi shine wato hore masa da kuma bashi dama da iko. Makanna li Yusufa fil ardi walinu'allimahu min ta'wil al ahadith, kuma domin mu sanar da Annabi Yusuf alaihi salam yadda zai dinga fassara mafarki, wanda a sakamakon wannan mafarkin ma har ya zama sanadiyar tsiran al'umma guda daga fadawa cikin haɗari na yunwa, wanda sarki ya yi mafarki, Annabi Yusuf ya fassara mafarkin, aka kuma dinga ɗaukar matakai na kariya kafin matsalar yunwa ta zo ta faru. Walinu'allimahu min ta'wil al-ahadith wallahu ghalibun ala amrihi. Lalle Allah subhanahu wata'ala Ghalibun, mai rinjaye ne, ala amrihi, akan al'amuransa shi Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk abin da Allah ya tsara, to Allah sai ya zartar da shi a irin tsarin da yake so. Yana aikata abin da ya so a lokacin da ya so a yadda ya so, ba wanda ya isa ya hana shi ko ya yi jayayya da shi ko ya hana wani abin ya faru. Walakin na aktharun nasi la ya'lamuna, sai dai da yawa wasu mutane ba san cewa haka Allah yake ba. Sai su ga kamar cewa in suka tsara abu za su iya cin karo da abin da Allah yake so, ko za su iya dan waken zagaye su kewaye Ubangiji su farar da abin da suke so ba abin da Allah subhanahu wataala yake so ba. To za mu tsaya a nan saboda cikan lokaci. Idan Allah ya kai mu a karatunmu na gobe, akwai abubuwa da suka shafi wannan aya na fa'ida. Allah ka ba wa shugabanninmu hikimar da za su jagorance mu akan tsarin da kake so. Allah ka hane su zalunci, wayanda kuma suka ƙeƙashe suka ƙi sai zalunci, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Allah ka karɓar mana haƙƙoƙinmu, Allah kuma ka saka mana. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa shugabanninmu da jagororinmu da alkhairi, hidimar da suke wa addini da kuɗinsu da lokacinsu da hikimarsu da alfarmarsu, Allah ka biya su baki ɗaya. Allah ya ba mu juriya wajen yi masa da'a. Allah ya shirye mu, Allah ya shiri bayan mu, Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.